99.5 Zangon FM, Zangon FM, Zangon FM.
To madalla, haka ne, kuna tare da muryar jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zangon FM, inda agogon yake cewa ƙarfe 6 ga labaran an tashi lafiya.
Ƙarfe 6 daidai agogon Najeriya, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT. Yau Litinin, wato yau Talata, 23 ga watan Fabrairun shekarar 2021 miladiya, wanda ya daidai da 10 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijira. Sunana Rukayya Abba Kabara, nake muku sallama ta cikin shirinmu na An Tashi Lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, akan mita 99.5 a birnin Kano, ko ta intanet a freedomradionig.com. Kuna ma iya kallon mu yanzu haka kai tsaye ta shafinmu na Facebook, wato Freedom Radio Najeriya. To a cikin labarin za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta ce nan ba da jimawa ba motocin safa-safa da za su maye gurbin matuƙa baburan a daidaita sahu za su fara sufuri.
Mu na gwamnati na umarci kamfaninmu na Kano Line da cewa su saki motocinsu su bi titi. Bayan wannan kuma, so sakamakon wannan shi ma na kirayi masu wannan kamfani na kuma ba su umarnin cewa su je su ma su saka motocinsu a kan titi domin su kwashe al'ummar da suke kan titi don sauƙaƙa wa mutane raɗaɗin da ake ciki.
Wani rikici tsakanin manoma da masu ɗibar yashi a ƙaramar hukumar Madobi ya yi sanadiyar jikkatar mutane da dama da asarar dukiyoyi.
'Yan hayi sun hauro, kuma da suka hauro suka zo suka riƙe komi suka kama sarensa. Mun tambaye su me ba a ba su gaya mana ba, muka haura muka kwato kominmu da gororinsu da sandunansu da kuma addansu, kawai suka hau mutane da duka da sara.
'Yan sintirin vigilante sun kama wasu masu garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Sumaila, za mu ji yadda ta kaya. A jamhuriyar Nijar kuwa, ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Bazoum Muhammad ne ke kan gaba da ƙuri'u fiye da miliyan 2 a zaɓen raba gardamar da aka gudanar. To waɗannan da ma wasunsu za ku ji cikin labarin na An Tashi Lafiya, sai ku biyo mu. Gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarin haske kan shirinta na kawo motocin sufuri da za su maye gurbin matuƙa baburan a daidaita sahu. A zantawarsa da wakilin Freedom Radio Khalid Shatima Khalid, kwamishinan sufuri da gidaje na jihar Kano Malam Mahmud Muhammad Santsi ya ce dama tuni gwamnatin Kano ta yi tsari domin tsaftace zirga-zirga a jihar. Kwamishinan ya ce sakamakon zanga-zangar masu adaidaita sahu, gwamnati ta baiwa kamfanin zirga-zirga na jihar Kano, wato Kano Line, umarnin ya sako motoci su bi titi domin su sauƙaƙa wa al'umma sufuri. Sannan akwai wani kamfanin da tuni ya fara tattaunawa da gwamnati a baya kan kawo motocin sufuri a Kano.
Masu tuka a daidaita sahu sun tashi da yajin aiki, inda ababen hawa suka yi wa mutane kaɗan, kuma al'umma suke neman hanyar da za a bi a taimake su. To wannan ita ta sa mu a matakinmu na gwamnati na umarci kamfaninmu na Kano Line, wanda aka fi sani da Kano Line, da cewa su saki motocinsu su bi titi domin su sauƙaƙa wa mutane wannan yanayi da ake ciki. Bayan wannan kuma, dama can akwai kamfanin da yake ta ƙoƙari yana so, kuma gwamnati ana ta tantaunawa da shi da kuma saka abubuwa a ƙasa waɗanda ake buƙata domin gudanar da harkar mass transit a Kano. So sakamakon wannan shi ma na kirayi masu wannan kamfani na kuma ba su umarnin cewa su je su ma su saka motocinsu a kan titi domin su kwashe al'ummar da suke kan titi don sauƙaƙa wa mutane raɗaɗin da ake ciki.
Mahmud Santsi ya kuma nemi jama'ar Kano da su kwantar da hankulansu domin gwamnati tana tare da su, kuma tana yin dukkanin waɗannan tsare-tsare ne domin jin daɗin su, a cewarsa. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi kira ga al'ummar jihar, musamman matasa, da su guji tayar da zaune tsaye. Babban kwamandan hukumar Malam Harun Ibn Sina ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran hukumar Malam Lawan Ibrahim Fage ya fitar a daren jiya Litinin. Malam Ibn Sina ya ce baki ɗaya an gina addinin Musulunci ne a bisa zaman lafiya.
A don haka ya roƙi al'ummar Kano da su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da ɗorewar zaman lafiya.
Zaman lafiya, kwanciyar hankali, daidaita tsakanin al'umma, kusan wannan shine tushen abin da addinin musulunci zo da shi. Domin kalmar zaman lafiya sunan kalmar addini ne. Saboda ka ita fitina ba a santa. Annabi alaihi salatu wasalam ma lokacin da sahabbai masu ƙarfi a jika, masu yunƙuri a shiga a yaƙi, shauƙin yaƙi da zaburo su, suke cewa ya Rasulullahi mu fita a yaƙi. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa la tatamannu liqa al aduwi, ya ku taron sahabbaina, kar ku riƙa fatan a haɗu da abokan gaba a yaƙi, a yaƙi. Ku dai wasalullah, ku nemi Allah, ku roƙi Allah a salamatu wal afiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Malam Ibn Sina ya kuma roƙi al'ummar Kano da su ƙara dagewa da addu'ar neman zaman lafiya jiha da ƙasa baki ɗaya. Wannan dai na zuwa ne bayan samun rahoton tarzoma a wasu yankunan Kano sanadiyar zanga-zangar masu adaidaita sahu. Jami'an tsaron sintirin Vigilante na jihar Kano sun cafke wasu mutane biyu da ake zargi da garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Sumaila. Shugaban 'yan sintirin Vigilante na jihar Kano Muhammad Kabir Alhaji ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai da yammacin jiya Litinin.
An kamo su kuma wanda aka kama ɗin nan akwai Ibrahim Gamji da Tukur Ali. Ibrahim Gamji dan Gomo ne, sannan shi kuma Tukur Ali dan Fansuwai ne, wato cikin a ƙauyen Masu do a cikin ƙaramar hukumar Sumaila. Wannan mutane mun samu ƙarin su ne bayan mun tafi za mu shiga Bunkure da kuma sauran ƙaramar hukuma irin su Kuduguwa, muka samu labari shine ba mu dama muka dawo muka ci gaba da bincike a cikin wannan daji na Gomo. Aka samu nasara samun wayannan, mun kama wayannan a ranar 22 ga watan Fabrairu 2021.
Muhammad Kabir ya ce sun cafke waɗanda ake zargin ne kwanaki kaɗan bayan da suka fafata da su, sannan suka kuɓutar da wasu da suka yi garkuwa da su. Daga nan ne kuma jami'an suka ci gaba da bin sahunsu ta hanyar bayanan sirrin da suke samu har suka yi nasarar kame su. To gwamnatin tarayya ta ce ya zuwa yanzu cutar corona ta kama jimillar mutane 152,616, cikinsu kuma guda 129,300 sun warke, sai kuma guda 1,862 da suka rasa ransu a dalilin cutar. Cibiyar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC ce ta bayyana hakan a shafinta na Twitter kamar yadda ta saba, inda ta ce a sakamakon gwajin cutar na jiya Lahadi ya nuna cewar cutar ta sake harbar ƙarin mutane 542. A nan Kano ma dai kamar yadda aka saba a kullum, ma'aikatar lafiya ta ce an samu ƙarin mutane 8 da suka kamu da cutar cikin mutane 44 da ta yi wa gwajinta. Sai dai hukumar ta ce ƙarin mutum guda ya rasu a nan Kano sanadiyar cutar. To da wannan kuma sai ƙasashen ƙetare, inda sakamakon baya-bayan nan da aka fitar a zaɓen shugaban jamhuriyar Nijar zagaye na biyu ya nuna cewa Bazoum Muhammad ɗan takarar PNDS tarayya ne akan gaba da ƙuri'u fiye da miliyan 2. Yayin da abokin takararsa na RDR canji Muhammad Usmani da ke da ƙuri'u sama da miliyan 1.500. Muhammad Usmani ya sami yawan ƙuri'u ne a jihohin Yamai da Tilaberi, a yayin da shi kuma Bazoum ya samu nasara a jihohin Tawa da Zindar da Difa da kuma Maraɗi. A ranar Lahadi ne dai aka gudanar da zaɓen zagaye na biyu, inda aka fafata tsakanin manyan 'yan takarar guda biyu. Ana sa ran bayyana sakamakon nan ba da jimawa ba. To labarin kenan, yanzu kuma za mu je ga jerin rahotanninmu na yau. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano ta ƙudiri aniyar shiga rikicin gwamnatin Kano da direbobin adaidaita sahu, waɗanda a jiya suka yi yajin aiki domin nuna ƙin amincewarsu da wani haraji da aka ƙaƙaba musu, wanda suke cewar hakan azabtarwa ce. Wannan yajin aiki da aka fara jiya ya kawo hatsaniya da ƙone-ƙonen tayoyi a wasu sassan birnin Kano, wanda ya sanya jami'an tsaro suka bazama domin tabbatar da doka da oda. Ga Nasir Salisu Zango ɗauke da ƙarin bayani.
Jihar Kano dai jiyan an wayi gari ne cikin firgici da tashin hankali biyu bayan tutsu da direbobin keke napep da aka fi sani da adaidaita sahu suka yi domin dai su nuna turjiya kan wani haraji da suke zargin hukumar lura da ababen hawa ta Karota ta kakaba musu. Harajin naira 100-100 kullum aka sanya wa kowane direba idan ya hau kwalta, lamarin da su kuma direbobin suka ce ba a fi su tsimma ba balle a kaɗa musu kwarkwata.
Don haka suka ce abin ya yi yawa a gare su, gara ma su zunguro sama da kara. Alabashi idan aka hauri mun gafiya aka rikito a najaba a zauna a kamo bakin zaren. Wannan yasa suka ƙaurace wa titi har ma a wasu yankunan na birnin Kano aka samu waɗanda suka yi ƙone-ƙone. Wasu daga cikin direbobin sun ce ba wai biyan harajin ₦100 ne damuwarsu ba, illa yadda ake tsanantawa wajen karɓar harajin ta hanyar sanya tsarabe-tsarabe.
Idan mun biya wannan ₦100 ɗarin, idan mun je kaga bata, za ka sai rasit na bata ₦50, za ka sai rasit na Fage ₦50, bakin asibiti za ka sai rasit, kwana Ungwagwa suna siyarwa, akwai wajaje da yawa da za su ringa sai da rasit rasit. Idan mun biya haraji yanzu kuma wannan rasit rasit din za a soke su ne mu daina biya, ko za mu ci gaba da biyan wancan kuɗi? Sannan kuma mu muna neman hanyar da za a sauƙaƙa mana, ba wai lallai sai mun je banki ba. Banki in ka je za ka tadda mutum sama da 1000 a suna jiran layi.
Ke na karanta electrical engineering a Bayero University Kano. Ba mu tayar da ƙauyen baya ba. Mu muna neman haƙƙin mu ne da kuma mutuncin mu da darajar mu a gari, domin yana amfani da yaransa yana ci mana mutunci, yana ci mana zarafi, sannan yana kama mu akan laifuffukan da ba mu aikata ba ya ce mun aikata.
Don muna yin ƙoƙari fiye da yadda ba a tunani, kuma al'ummar gari shaida ne. Wani mata zai da Allah taimaka min kyauta za ka ɗauke ni, haka za ka haƙura wani ya rage ma kuɗin. A yanayin da ake ciki kuma na yanzu da mai yayi tsada, baƙin man ma da muke yin juye shi kansa ya yi tsada, abincin da muke siya da na 150 kai wannan aikin yanzu sai ka sai na 300 ko na 400 zai ishe ka.
Dubban mutane ne suka taka sayyada su saboda rashin abin hawa, ciki ku har da ɗan gwagwarmaya Abubakar Ibrahim da ke ganin baiken hukumar Karota wacce ya ce ta tsananta.
Ya kamata hukuma in dai Allah take wata tsaya ta dubi kokensu, ba wai a ce su je wai ko wata ɗaya za su yi. Dama wanda yake cikin mulki ko wata 100 za a yi ma kai dama me ya shafe ka da motar ka da gidanka, da mota za a kai 'ya'yanka, da mota za a ɗauko su. Yanzu duk 'ya'yanmu suna gida ba su je makaranta ba, ga mu da marasa lafiya, ga tsofaffi, amma shi gwamna ba zai tsaya i duba i ga cewar me ya koken mutanen nan ba. Menene dalilin da a wannan matsin na rayuwa da ake ciki a ce wai mutum sai ya biya 18,000 ɗaya lokaci ɗaya? Me gwamnati take so ta yi da kuɗin a dunkule?
Baffa Babba Ɗan Agundi shine manajan daraktan hukumar Karota wacce ta daɗe tana zaman doya da manja da masu baburan a Daidaita Sahu. Ya ce tunda abin ya kai ga haka to sun ga ta luru sun ga ta bargo, don haka ba zai yi saurin yin ɓarin zance ba, kawai dai a saurari abin da gwamnati za ta fitar.
Yanzu ni bani da abin da zan ce saboda ban san matsayar da gwamnati za ta ɗauka ba, domin a yau ne aka yi ko da sunan ku ko ba da sunan ku ba, yan adaidaita sahu ne dai gaba ɗaya suka yi abin da suka yi na yajin aiki a yau, ko ɓata gari ne ko ma dai su wane ne. Saboda haka zan jira in ji matsayar gwamnati na wani mataki za ta ɗauka, amma ko shakka babu idan ma an ce a ci gaba da adaidaita sahu to na tabbata za ku ga wasu tsare-tsare daban, domin ba zai yiwu a ci gaba da wannan al'amari a yanda ake tafiya ba.
A jiyan dai 'yan sanda da sauran jami'an tsaro a Kano sun tashi tsaye kamar sun haɗi taɓarya domin daƙile tarzomar da ta taso bayan da aka yi ta ƙone-ƙonen tayoyi a sassan Kano daban-daban. Sai dai babban abin da 'yan adaidaita sauyin ke cewa yana ci musu tuwa ƙwarya ba wai batun naira ɗari ɗarin ba ne. Inda suka ce babbar matsalar su ita ce yadda za a je a biya wannan ₦100. Da yawansu kamar yadda suka bayyana sun ce wajen biyan wannan ₦100 ta kullum sai mutum ya kashe kimanin ₦800 ko 900. Suka ce babban abin da yake damun su da farko sai ka je kafe ka biya ₦500 na ramita, sannan ka biya mai kafe ɗin ladan aiki ₦200 ko 300, daga nan ne za ka biya waccan ₦100 da ake magana. Lamarin da suka ce babban burinsu da za a ce za a samu waɗanda za su dinga karɓar wannan ₦100 kullum su bayar da rasiti, da ma ba su tayar da wannan hayaniya ba. Nasir Salisu Zango, Freedom Radio.
To fatan gwamnatin za ta ji koken ku. Al'ummar unguwar Badawa sun koka kan wani yanki a unguwar da ake ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tare da aikata baɗala. Jama'ar yankin dai na zargin cewa wasu ɓata gari na amfani da gurin domin ɓata tarbiyyar matasa. Ga Aminu Abdu Baka Noma ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar kwamitin kula da tarbiyyar unguwar Badawa, matsalar yankin na gangara ta haɗe tana ci musu tuwa ƙwarya. Duba da Kano garin musulunci ne, kuma za a yi mamaki a ji ana irin wannan mummunar ɗabi'ar. Ko da wakilinmu Bashir Sharfaɗe ya ziyarci unguwar ya gane idanunsa yadda ake ta hadar kasuwancin naman kare da alade a yankin. Ɗaya daga cikin mazauna unguwar kuma masu yunƙurin tsaftace yankin, Kabir Bala, ya ce ganin yadda ake shiga da mata masu ƙananan shekaru gidajen yankin ana yin baɗala da su
Da kuma yadda sha da kasuwancin kayan maye ke ƙara ta'azzara a yankin, yasa suke roƙon mahukunta da a kawo musu ɗauki.
Wurare ne wa'anda ake sai da kayan maye kama daga giya, ƙwaya, ake yanka naman kare da sauran nau'ika na nama da suka zama haramun ne. Akwai wurare lodging lodging a ciki da akan ɗauki yara mata, wasu lokuta ma har da matan aure, za ga yara ƙanana under age ana kai su wannan wuri ana yin baɗala da su.
Ba iya musulmi ne abin ke damun su ba, har da mabiya addinin Kirista, kamar yadda Fasto Ben Elijah ya bayyana.
Magana ne akan mashaya na wannan unguwar da gaskiya yana gurɓata environment ɗin gabaki ɗaya da kuma bai kamata ba. Major religions a duniya gabaki ɗaya Christianity ne da Islam.
Masu kishin gana tsaftace wannan yanki sun kai kokensu ga hukumar yawon buɗe idanu ta jihar Kano. Hakan ya sa maka tuntuɓi Honorable Yusuf Ibrahim Lajawa, manajan darakta na hukumar, domin jin matakin da za su ɗauka.
A Badawa, wato guri da ake kira a Gangara, na je da kaina, na gane wa idanuna, kuma na tausaya wa masu yin, ballantana kuma su al'ummar unguwar. Mun karɓi kukansu, na kafa kwamiti, muna so gwamnati ta amince mana don mu dawo da ma'aikatanmu, amma ina tabbatar da al'ummar Badawa wannan aiki bi iznillahi ta'ala za mu yi shi.
Da fatan masu ruwa da tsaki za su kai ɗauki wannan yanki. Aminu Abdu Baka Noma, Freedom Radio.
To Allah ya kyauta. Shirin An Tashi Lafiya kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Kuna ma iya bibiyar mu ko tafka muhawara kan labaran da muke kawo muku ta kafafen sada zumunta na Facebook da Twitter da Instagram da kuma YouTube, duk a Freedom Radio Najeriya. To madalla. Wani rikici ya barke a tsakanin manoma da masu ɗibar yashi a garin Gagarawa da ke ƙaramar hukumar Madobi. Shaidun gani da ido sun ce wannan rikici ya yi sanadiyar raunata mutane da dama tare da lalata dukiya. Wakilin Yakubu Musa Kanwa ya ziyarci garin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Matasan 'yan asalin hayin Godar Ali da Godar Ɗan Zaria sun farmaki masu sana'ar ɗibar yashin da tsakar rana, inda suka kama su da sara kan mai uwa da wabi, lamarin da ya sanadiyar raunata mutane da dama bisa zargin su da lalata musu gonaki. Wasu daga cikin matasan da aka raunata sun yi wa Freedom ƙarin haske.
Sunana Muhammadu, kuma ni ba sana'ar da nake yi in ba ta yashi ba. Yan hayi sun hauro, kuma da suka hauro suka zo suka riƙe komi suka kama sarensa. Mun tambaye su meye ba a ba su gaya mana ba, muka haura muka kwato komin mu. Da muka haura muka kwato komin mu, sai suka haura suka yi tugu suka tsallako mana gurin da muke aikin yashi. Amma da suka zo da gororinsu da sandunansu da kuma addansu, kawai suka hau mutane da duka da sara, domin wasu ma yanzu suna asibiti.
Sunana Muhammad Sani, mun fito aiki ne, aiki na yashi. Akwai wayansu mutane da muke tare da su a nan, su wai su masu gonaki suna so su a lalle wannan eka dai ta tashi. Mu kuma hanya ce ta cin abincin mu. To wai dalilin haka ne har saboda suka fito suka zo suka same mu muna aiki, masu jifa suna yi, masu shuwa ruwa suna yi, suna kama mu da duka da sara. Yanzu nan kaga rauni ne, sara ne aka yi mu. A ranar har haurowa suka yi suka samu motoci wa'yan suka fashe musu zilahi, suka fasa mu tayoyin wa'yansu, masu abinci wa'yansu duk an fasa musu kwanukan su, duk an kore su. Gaskiya gwamnati ta tsaya ta yi sasanci akan wani al'amari.
Injiniya Salisu Inuwa, wanda ke zaman shugaban hukumar bayar da lasisin haƙar ma'adanai ta jihar Kano, ya ce ko kaɗan babu wanda ya kawo musu ƙorafi kan masu haƙar yashin, har ma ya ce ana yi masa ta'adi, balantana su su ɗauki matakin da ya dace a kai.
A to ba mu da wannan labarin, ba ku wanda ya gama. Yanzu ma nake jin labarin a wajen ka abin da yake faruwa.
Dangane da wannan batu ne muka so jin ta bakin ɗaya daga cikin matasan da ake zargi da yin wannan aika-aika, sai dai haka mu bai cimma ruwa ba. Akan wannan tashin tashina ne muka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano, sai dai har kawo wani lokaci da muke haɗa rahoton ba mu samu damar ji daga gare su ba. Abin zuba ido dai a gani shine samar da daidaito tsakanin wayannan al'umma da suke gudanar da suna ɗiban yashi da kuma masu gonaki. Yakubu Musa Kanwa, Freedom Radio.
To tunda mun taɓo maganar manoma, manoma a ƙaramar hukumar Argungun jihar Kebbi sun koka dangane da rashin hanyoyin da za su tsallaka domin gudanar da harkokin noma da dakon amfanin gonar tasu zuwa gida. Hakan da ya biyo bayan mamayar da ruwan kogi ya yi wa hanyar tasu. Daga birnin Kebbi ga rahoton Mu'awiya Abubakar Sadiq.
To su dai waɗannan manoma na ƙasar Argungu sun ce tun bayan zabtarewar wannan babbar hanya da ke dangana su da gonakinsu ne suka faɗa mawuyacin hali da kuma hali na rashin tabbas kan makomar noman rani da suka runguma gadan-gadan da zumar mai dukkanin hasarorin da suka tafka a daminar da ta gabata.
Malam Sani Dan Manga shine sarkin noman Argungu ta ɗaya, ya kuma bayyana min halin da suke ciki.
Hanya ta yanke. Yankewa hanyar nan sai aiki ya tsaya. Akwai waɗanda suka ce a hakikanin gaskiya an dai wannan hanyar ba ta tsayu ba, to bana aiki su ba su yi. Karkara wadda a gare mu cikin wannan hanya ta kai 250. Kuma kowace karkara akallan tana da hiya da mutum 500 waɗanda ke aiki cikin wannan karkara. Muna neman gudunmuwa ga bayan Allah da su taimaka. In mun ka sami MT buhu 3,000, to za mu yi tamfa na rai na wanga aikin hanya.
Ko baya ga wannan babbar hanya, manoman sun ce akwai hanyar 'yan tukane, ɗaya daga cikin rukunin hanyoyin da suka zabtare sakamakon ruwa daga manyan koguna da garin na Argungu ke fama da su, inda kuma hakan yasa suke ci gaba da ɗanɗana kuɗar su kafin iya shiga gonakinsu ko kuma fitowa da amfanin gona. Gaba dai ta bakin wasu manoma.
Kai da gonarka sai ka ɗauko ga kai ka kawo inda gulbi, sannan ka aza mai jirgi shi ko tuko shi kawo magani. Wahalar da muka yi kenan da zarar hanya gaba ta. Yanzu duk wanga ƙoƙari da haka muna yi na don mu samu inda muka bi mu tafi don wahalar ta mana sauƙi.
To gaskiya hanya muna wahala ga hanya ga gwargwadon hali. Buhu in mun ka noma abinci can, saɓanin a ɗauko mana shi ₦150 ko ₦100, gwargwadon hali muna iya ba da wani wuri har 400 a kawo mana buhu gari. Kuma gaskiya da yawa mutane na yawan haɗawa cikin ruwa, suna yawan samun matsaloli, sai an ɗan sheƙa an yi gudunmuwa an yi kururuwa a a ɗauko mutum a sai da cikin ruwa.
Noma musamman na shinkafa na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a jihar Kebbi, kuma manoman na ƙasar Argungu na kan gaba a fannin samar da shinkafa a jihar, amma yin fatali da manoman ba ƙaramin koma baya ake ganin zai haifar ba ga ɗorewar wannan manufa. Ko da yake na tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar ta Argungu, Honorable Musa Muhammad Tungulawa, amma ya ce bai samu wani ƙorafi daga manoman ba. To amma ga ƙwararre kuma daraktan muhalli Dr. Yusuf Isa ya bayyana mafitar da yake gani.
Idan muka duba kogin yana nan yana zaizaya, yana shiga cikin muhallan su waɗannan bayan Allah ɗin. To don hakan nan za a samu abin da ake kira erosion, a zaizaya wadda ba a san inda za ta tsaya ba. Don haka yana da kyau a dubi waɗannan al'umma ɗin, ya zan an kawo musu agaji. Idan suka samu hanya mai kyau ta zuwa su dawo, ba kaɗan zai taimaka ma tattalin arzikin ƙasa ba musamman.
Yanzu dai manoman na masu cike da fatan shin ko hukumomi za su kalle su don samar masu mafita ko kuma a'a. Muawiya Abubakar Sadiq, Freedom Radio daga Kebbi.
To daga Kebbin kuma bari mu je shafinmu na Facebook don ɗaukar wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka aiko mana. Za mu fara da ra'ayin Nafi'u Idris Jogana, ya ce ina kallon ku daga nan Jogana layin asibiti, kuma labarin ku duk sun ɗauki hankali na, musamman inda jami'an 'yan bijilanti suka kama masu garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Sumaila. Shi kuwa Muhammad Bello Abubakar Adamu ya ce masha Allah, wannan ci gaba ne na zamani, lokaci yayi da ya kamata a daina amfani da mashin mai kafa uku. Umar Muhammad ya ce wannan abu yayi, kaga 'yan adaidaita sahu sai ku dawo. Shi ko Sabiu Muhammad Isa cewa yayi wato cewa yayi salam, gaskiya ne zaman lafiya yafi zama ɗan sarki, Allah ya kawo mana tabbataccen zaman lafiya. Dan gwagwarmayar APC a Gwarzo ya ce assalam, fatan alkhairi daga nan ɗan Dalama. Shi kuwa wato ra'ayin Ibrahim Ahmad ɗan Dalama ya ce fatan alkhairi a gare ki daga nan garin ɗan Dalama. A ra'ayin Sammani Bashir ya ce assalam Freedom, barka da asuba, ina kallon ku daga nan Fatakwat a jihar Rivers. Sai Muhammad Inchile Excellency ya ce fatan alkhairi Freedom Radio, muna jin daɗin shirye-shiryen ku daga nan garin Kumurya. Abubakar Jibrin ya ce fatan alkhairi a gare ku, ya kamata gwamnati ta yi duba kan 'yan adaidaita sahu. Adamu Adamu Wahu ya ce ina muku fatan alkhairi kuma ina sauraron ku a kullum. Shi kuwa Jamilu Garba Shuwaki ce daga nan garin Shuwaki ina kallon ku. Sai Ishaq M Abdullah ya ce duba da zaɓe Nijar da kyau, ba wannan maganar wato kuka ƙi bibiyar zaɓe ne. Sai Hassan Ishaq mai fata ya ce assalam, labaran ku duka sun ja hankali na, musamman motocin safa-safa da za su maye gurbin a daidaita sahu. Sharhi na a nan shine wato wannan ba a yi tunani mai kyau ba, kuma kyankyasar 'ya'yan talakawa ne suke yin sana'ar a daidaita sahu, ya kamata su riƙe ta. Sai Shamsu Abubakar Gwammaja ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku Freedom Radio, labaran ku sun ja hankali na musamman na gwamnatin Kano akan masu adaidaita sahu. Sai ra'ayin Ismail Malam Hudu ya ce ina kallon ku kai tsaye daga nan garin Maiduguri.
Shi kuwa Nazir Usman ya ce daga nan ɗan ɗago ƙaramar hukumar Gwale jihar Kano nake kallon ku, gwamnati gaskiya ya kamata a yi maslaha akan masu adaidaita sahu. Abdu Idris Titilo Ɗanbatte ce salam, da fatan kun tashi lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Muttaka Umar Nasidi ya ce ya kamata gwamnati ta yi duba akan 'yan adaidaita sahu. To za mu karkare da ra'ayin Al'amin Suleiman ya ce barka da asuba, da fatan kun tashi lafiya. To kuma dai kuna da wato a damar aiko da naku ra'ayoyin ta shafin namu na Facebook Freedom Radio Najeriya, kamar yadda muke kawo muku labaran nan kai tsaye a yanzu haka. Da wannan kuma za mu je kai tsaye ga Hadiza Ado Jinta don ɗaukar labarin wasanni.
Daga gidan wasan damben gargajiya da ke Ado Bayero Square a nan jihar Kano, wasu daga cikin wasan da aka fafata a jiya Litinin, Autan Ziwai ya buge Shagon Mai Takwasara a turmi na uku, sai Zakari Shagon Shamsi da Shagon Fatalwa babu kisa, inda kuma Shagon Reza Bunza ya kashe Shagon Buhari a turmi na biyu. A ɓangaren tseren doki kuwa, a jiya Litinin din ne dai aka gudanar da gasar tseren doki don taya Sarkin Gumel murnar shekara 40 a karagar mulki. Gasar wacce aka karata a garin Gumel kuma da dokunan Arewa aka fafata a cikinta, inda dokin da ya zo na ɗaya shine Bakon Arziki, sai dokin da ya zo na biyu shine Ɗan Hero, sai kuma dokin da ya ɗauki lamba ta uku shine Mai Lamma Rasta. A ɓangaren ƙwallon kwando kuwa, za a fara gasar cin kofin ƙwallon kwando na Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da gidauniyar UA Champion za ta ɗauki nauyi, inda gasar za ta gudana daga yau Talata zuwa ranar Lahadi 28 ga watan da muke ciki. A rukunin A akwai ƙungiyoyin Ahmadiyya da kuma NTM Thunder, sai kuma FC Kano, sai EYDA. A rukunin ba kuma akwai Jigawa Rock, sai Yusuf Maitama Sule University da kuma Faki Warriors da Bukavu Blinks. Za a fafata wannan gasa ne a filin ƙwallon kwando na Indo da ke Sani Abacha a Ƙofar Mata. Haka kuma inda Ahmadiyya da NTM Thunder za su kara a ƙarfe 9 na safe, sai Bukavu Blinks da Yusuf Maitama Sule inda za su fafata su ma da ƙarfe 10 zuwa 12 na rana, sai FC Kano da EYDA da ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 rana, sai wasa tsakanin Faki Warriors da Jigawa Rocks da ƙarfe 3 zuwa 5 na yamma. Inda yake jawabi bayan fitar da jadawalin, shugaban gidauniyar UA Champions Alhaji Muktar Kali ya ce gasar an shirya ta ne don taya Sarkin Kano murnar sarauta, sannan kuma da zakulo zaratan matasa a harkokin wasanni, musamman ma ƙwallon kwando. Hadiza Adojinta, Freedom Radio.
To madalla, da wannan muka kawo ƙarshen shirin An Tashi Lafiya na yau, sai kuma ƙarfe 12 na rana za mu sake dawowa a shirin labaran rana. Amma kafin wannan lokaci kuna iya samun sabbin labarai idan kuka ziyarci shafinmu na intanet wato freedomradionig.com ko ta kafafen na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Yanzu kuwa madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango, sai Bashir Sharfaɗi da ya shirya shirin da tallafin Abdulrahman Hamisu na Madina. Murtala Abdullahi Dan Sudu ne sada da ku, sai direba mu na wannan rana Ali Dahiru. Suna na Rukayya Bakabara na gabatar nake muku sallama da fatan za mu wani lafiya.